Assalamu alaikum. Ƙwararrun masana kimiyyan ƙera makamashin nukiliya na ƙasar Iran sun je ƙasar Rasha don ƙarin ilimin yadda za su kawo ƙarshen ƙera makamashin nukiliya nasu. Wato sun je research da kuma ƙarin ilimi a cibiyan kimiyya na ƙera makamashin nukiliya na ƙasar Rasha, inda ƙasan CIA na ƙasar America suka gano cewa lallai masanan kimiyya na ƙera makamashin nukiliya sun yi amfani da wani wato sun yi basaja, sun yi amfani da wani shaidan zama, sun nuna kaman su ba ‘yan ƙasan Iran ba ne, sun yi amfani da katin wani ƙasa saboda su yi basaja kar a gane, suka je ƙasar Rasha saboda su je su koyi ƙarin ilimi na ƙarasa wato ƙera makamashin nukiliya da suke yi, wanda IA, International Atomic Bomb Energy, ta yi ƙoƙarin hana ƙasan Iran ƙera wannan makamashin nukiliya. Wato boss na International Atomic Bomb Energy, Rafael Grossi, suka nuna cewa ba su yarda ƙasan Iran su ƙera makamashin nukiliya ba, saboda ƙasan Iran suna da manufa mara kyau na ƙoƙarin ƙera makamashin nukiliya, wato su ne sun yi saboda su yi faɗa ne da ƙasashen duniya kamar yadda suka faɗi. Su kuma ƙasan Iran, ministan yaɗa labarai na ƙasan Iran, Abbas Araghchi, ya fito fili ya ce wannan maganan ba gaskiya ba ne, kuma abin da ya sani cewa su suna ƙera makamashin nukiliya saboda na zaman lafiya ne, ba na tashin hankali ba ne, kamar yadda shi Rafael Grossi ya ta maimaitawa. To boss na International Atomic Bomb Energy, wanda yake regulating ɗin atomic bomb, wato wanda su ne suke ba da umarni ko izinin ƙasa ta mallaki makamashin nukiliya ko kuma kar ta mallaki makamashin nukiliya, ya ce fa ƙasan Iran ta je wani fagen ƙarasa makamashin nukiliya nata, wato ta kusan ƙera makamashin nukiliya, wanda suna da meeting a birnin Vietnam na ƙasan Vietnam, inda za a haɗu da shi da wakilan ƙasan Iran da kuma Tarayyar Turai, wanda za a zauna da UN, za a zauna akan ƙasan Iran, akan Iran ta fito ta musu bayani shin tana ƙera makamashin nan, ta yi musu bayani shin tana da shi, sannan kuma akwai sa hannunsu cewa Iran ta cigaba da ƙera makamashin nukiliyan ko kuma ba sa hannunsu. In kuma ba sa hannunsu, to akwai matsala. In kuma akwai sa hannunsu, dole sai Iran ta fito ta musu bayanin cewa tana ƙera makamashin nukiliya, saboda me take ƙera makamashin nukiliya, wato tana ƙera makamashin nukiliya saboda peaceful way ne, zaman lafiya, ko kuma na tashin hankali, kamar yadda shi Abbas Araghchi ya yi bayani. Kamar yadda shi Abbas Araghchi ya yi bayani, sorry, Rafael Grossi ya yi bayani, wato boss na International Atomic Bomb Energy wanda yake aiki a UN. Su kuma ƙasan Iran sun fito sun ce su na farko suna ƙerawa ne saboda zaman lafiya, wato ba su ce ba sa ƙerawa ba, kuma ba su ce suna ƙerawa ba, kuma ba su ce suna ƙerawa saboda tashin hankali ba, sun ce saboda zaman lafiya ne. Sannan kuma har ilo su ƙasan Iran suna zargin shi Rafael Grossi, lokacin da suka ba shi dama ya zo ya duba cibiyar inganta makamashin nukiliya nasu da Natanz da Fordo da Esfahan, wanda daga nan ya duba komai da komai a matsayin shi na wanda suke regulating na atomic bomb energy. To kuma sai suka gano cewa bayan ya gano duk abin da suke yi, sai ya ba da bayanan sirri wa ƙasan America da ƙasan Isra'ila. Daga baya sai suka zo suka gane cewa ashe shi agent ne na Mossad na ƙasan Isra'ila, kuma ba su ji daɗin abin da ya yi ba kwata-kwata. Ƙasan Iran ta nuna rashin jin daɗinta abin da shi wannan Rafael Grossi ya yi a matsayin shi na intermediary, wato shi baya nan baya nan, a matsayin shi na shi wanda yake aiki a United Nation Agency, Majalisar Ɗinkin Duniya, ya kamata ya zama neutral, shi baya nan, amma kuma sai suka gano yana aiki wa ƙasan Isra'ila, har ma ƙasan Iran suke kiran shi Mossad spy, wato mai bayyana sirrin, mai aiki wa Mossad wanda yake bayyana sirri. To Abin da ya sa ƙasan Iran suka daina yadda da Rafael Araghchi shi ne, na farko shi ne an kai musu hari a cibiyar inganta makamashin nukiliya nasu na Natanz, Fordo, wanda jirgin America, idan kuka iya tunawa lokacin da aka yi yaƙi tsakanin ƙasan Isra'ila da ƙasan Iran, wanda ya kai an Donald Trump ya ce sun rusa exit, wato hanyar shigan inda ake ƙera makamashin nukiliya, sun rusa gun, har ma ya ce sun yi kaca-kaca da ƙasan Iran. To, a matsayin shi na neutral kuma shugaban Atomic Bomb Energy, International Atomic Bomb Energy, su ƙasan Iran sun expecting ya fito ya nuna rashin jin daɗinsa kuma ya yi Allah wadai da abin da ƙasar America da Isra'ila suka yi, sai ya yi shiru bai yi magana ba. Sai suka gano cewa fa ashe ma dai yana aiki wa ƙasan Isra'ila ne da America. Kawai ya zo ya nuna cewa he is neutral ne saboda ya ɗauki bayanan sirrinsu ya je ya gaya wa. To, tun a lokacin sai ƙasan Iran suka yanke alaƙansu da International Atomic Bomb Energy, wato ba sa tare da wannan International Atomic Bomb Energy, ba sa tare da su. Suka nuna cewa su ba sa tare da su. So suka yi watsi da su, suka nuna cewa lallai su ba sa tare da su. To, kamar yadda na gaya muku cewa ƙasan Iran tana ƙoƙarin ta ga cewa ta mallaki makamashin nukiliya, don a yanzun kamar an ce sun je third phase stage, wato sun zo stage na ƙarshe na ƙoƙarin mallakan makamashin nukiliya. Sai dai ko ba su fito fili sun gaya wa ƙasan ƙungiyar wannan ba, International Atomic Bomb Energy, cewa su yanzu sun mallaki makamashin nukiliya ko kuma suna ƙera makamashin nukiliya. Har yanzu ƙasan Iran ba su fito ba, amma waƴansu masana sun nuna cewa fa su ƙasan Iran ɗin nan kaman suna da makamashin nukiliya, kaman sun ƙera makamashin nukiliya, amma sun ƙi fitowa fili ne su bayyana har yanzu saboda suna jiran lokaci. Waƴansu masana kuma sun ce 23 ga watan nan, yau muna da 19 ko? To, waƴansu sun ce 23 ga watan nan, that is it ranar Monday kenan, waƴansu sun ce za su bayyana shi cewa sun mallaki makamashin nukiliya. Waƴansu kuma sun ce suna ɓoyewa ne ba don komai ba sai an fara faɗa tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙasar Iran, nan ne za su fito wa duniya su ce suna da makamashin nukiliya. Amma ƙasar Iran suna nan suna ɓoyewa ne saboda annoban ƙasan Isra'ila, saboda Isra'ila suna ƙoƙarin su ga cewa inda suka ƙera makamashin nukiliya nan za su je su yi bombing ɗinta, su sa mata bomb, you understand? Saboda shi Benjamin Netanyahu ya fito fili ya ce shi fa in dai yana raye ba zai taɓa yadda ƙasan Iran ta mallaki makamashin nukiliya ba, saboda barazana ne gare su, barazana ne ga America, saboda ya ce ƙasan Iran ta ce za ta shafe su a doron ƙasa, don haka ba za su taɓa yadda da ƙasan Iran ta mallaki makamashin nukiliya ba, kamar yadda shi Benjamin Netanyahu ya faɗi. Su kuma ƙasan Iran su sun ce suna ƙera makamashin nukiliya ne ba don komai ba saboda zaman lafiya, ba tashin hankali ba, kamar yadda su ƙasan Isra'ila suka ɗauka cewa sun ƙera ne saboda makamashin nukiliya. Su kuma Donald Trump ya yi wani jawabi a ƙasar America tsakanin shi da King Salman, inda King Salman na ƙasar Saudi Arabia ya kai mishi ziyara a birnin Washington DC da Cristiano Ronaldo, inda suka tattauna na kasuwanci da kuma investing da ƙasan Saudi Arabia ta yi a America, investing kuɗi ya kai 1 trillion US dollars wanda ta yi investing a ƙasan America, wanda Donald Trump ya nuna farin cikin shi, ya ce ƙasan Iran tana so a zauna a yi sulhu very badly. Ya kira shi cewa they need, suna neman a zauna saboda a kawo ƙarshen wannan ƙoƙarin sa musu takunkumin nan very badly. Su kuma ƙasan Iran su ba su ƙaryata ba sa son zama ba, amma sun ce in za a zauna, za a zauna ne in their own terms, wato yadda suke so, ba wai yadda America da Isra'ila suke so ba, saboda sun ga cewa America munafukan ƙasa ne, tana tare da ƙasan Isra'ila. To, kar ku manta ba ku yi subscribing YouTube channel ɗina ba in kuna neman cikakken labarin duniya.